Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To shikenan lokaci sai ya soma zuwa. To a lokacin ne mutum yake raina kansa.
Kaf gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ba wanda aka yi wa alfarma sama da Musa.
A matsayinki na SA, amma yanzu zargin da muke wato da ke za a haɗa kai a zo a yi wa gwamnati sabotaging.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da kuta cikin wani sabon shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan. Baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Majalisar Wakilan Najeriya ta ce nan ba da daɗewa ba Shugaba Muhammadu Buhari zai sanya hannu kan ƙudurin nan da ke neman ayyana 'yan fashin daji a matsayin 'yan ta'adda. Ana dai ta ƙara samun kiraye-kiraye a ɗauki wannan mataki don ba da dama ga dakarun ƙasar nan su kai ƙarin kayan aiki da nufin murƙushe 'yan fashin daji da suka addabi yankunan arewa maso yamma da sassan arewacin wannan ƙasa. Sai dai a baya-bayan nan wasu rahotanni sun bayyana rundunar sojin Najeriya na shaida wa 'yan majalisar cewa suna da tarnaƙi wajen yaƙin 'yan fashin daji da sabbin jiragen da Najeriya ta siyo daga ƙasar Amurka, saboda mai sayar da waɗancan jirage ta gindaya sharɗan cewa ba za a yi amfani da su ba face wajen yaƙar 'yan ta'adda da kuma 'yan tada ƙayar baya. Shugaban kwamitin kula da harkokin soja a majalisar wakilai, Honorable Abdulrazak Namdas, ya ce dukkanin majalisun wakilai da majalisar dattawa sun amince shugaba Muhammadu Buhari ya kira 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda, kuma suna da buƙatar cewa zai amince da hakan. Masana harkokin tsaro dai sun yi imanin cewa ayyana 'yan fashin daji a matsayin 'yan ta'adda zai ba da damar zagayewa a yaƙi da 'yan fashin dajin da suke ci gaba da tsananta hare-hare a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Masanan na da ra'ayin cewa ayyana 'yan bindigan a matsayin 'yan ta'adda zai sa gwamnatin Najeriya ta samu tallafi daga ƙasashen duniya da kuma ware wasu daga cikin jama'a don yaƙi da su ka'in da na'in. Hakan dai na zuwa ne a gabar da tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce shi da kansa ya mika kansa ga ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a ranar Lahadin da ta gabata. Tsohon gwamna Kwankwaso ya bayyana hakan ne a wata hira da aka yi da shi a Laraban nan a wani ɓangare na bikin cikarsa shekaru 65 a duniya. Kwankwaso ya ce ranar da ya je ofishin na EFCC ba a gudanar da aiki a wannan rana, amma saboda na girmama doka da hukumar yasa na je kuma na amsa tambayoyi da hukumar ta yi min ba tare da ta same ni da wata matsala ba.
Baɗi yanzu an kai wa INEC sunaye, mulki in kana yi ran da ka fara za ka ga kamar ina wani ba kai ba. Lokaci sai ya soma zuwa. To a lokacin ne mutum yake raina kansa, wani ma ya zo ya ce da na sani da ban yi kaza. Wannan kes sai aka sake cewa ɗauko. Duk wa'annan mutane MD kaza da tsofaffin darakta da tsofaffin waye, babu wa'anda ba kirawo ba. Sun aiko min da takarda in je a wannan lokaci, wani abu ya zo isawo aka ce a bari. Amma wasu dalilai suka sa ni da kaina ranar da ma ba a aiki, ranar Asabar, ni zaɓi ran Asabar tunanin zan je tun da ni zan kai kaina kan wani ya gani ya ce gashi can magoya baya su damu a Kano da Najeriya gabaki. Ni na je ran Asabar da yamma saboda wannan abin da suke ta yi, in je ma a yi magana da ni mana. Duk abin da za su tambaya sun tambaya, na gaya musu. Saboda dama kes ne an yi shi, an yi shi wancan lokaci, kuma dukkanin wanda yake MD MD ɗin nan guda uku, da na da da na yanzu da kuma waɗanda suke riƙe fansho da na da da na yanzu, kowa ina da takardunsa. Dama zai wahala in je guri wani bai ganni ba, wani bai gaya wani ba. Tun na can ma aka rinka nuna min a waya cewar gashi can ana ta cewa an kamo ka ma kamo ka. Na ce to ba wanda kamo ba, kamo ni na shi kenan an kama ni. Ina so in kwantar da hankalinku da cewar wanda yake zaton ba za a yi wa Rabi'u Kwankwaso sharri ba, wanda yake zaton abokan hamayya ba za su yi abin da suke yanzu ko ninkinsa ba, to wataƙila ya kamata ya san ba haka ba ne. Makiya ba za su haƙura ba, haka za su yi ta yi. Kuma wannan ne a tunanina shine ma takin tafiyar.
Tsohon gwamnan Kano kenan, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A makon da ya gabata ne wasu rahotanni suka nuna cewa hukumar EFCC ta kama tsohon gwamna Sanata Kwankwaso akan zargin ma'aikatan hukumar fansho ta Kano ta gabatar.
A wannan rana ne Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya cika shekaru 65 a duniya, kuma ya tabbatar da cewa zai yi amfani da wannan rana wajen ƙaddamar da makarantar gyaran hali a nan Kano. Kuma hakan ta baiwa sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP Kano Honorable Bashir Sanata damar shigowa tare da faɗin wancan shekaru an gudanar da su ne cikin aminci, musamman wajen tallafa wa ci gaban al'umma duk shekara.
Jagoran mu ya shekara 65 masu albarka. Alhamdulillah, muna daɗa godewa ga ilahiran al'umma waɗanda suka rinka da fifi don ganin sun zo sun shaida wannan biki da aka yi, wanda ya sha bamban da yadda 'yan siyasa suka saba yi a sharholiya. A jagora Kwankwaso duk shekara yakan kaddamar da makaranta domin talakawa, sannan kuma yanzu ya gina masallacin Juma'a a garin Kadawa, wanda goben nan zamu je shi ma zamu kaddamar, wanda kuma da sauran abubuwa da ake yi na addu'o'i. Sannan muna ƙara godewa mutane da suka rinka zuwa daga gari gari da wanda suke aikowa da saƙon addu'o'insu. Kamu mun goda Allah da ya haɗa mu da jagora irin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma mun je Jido mun buɗe makaranta yau ta gyaran hali, wanda waɗannan mutanen ma wanda duk muka ga cewar yana da buƙatar zuwa nan makaranta don a alkinta halayensa a gyara shi, za mu iya neman izini sannan shi ma mu kai shi. Mafiya gashi dai an haɗa ɗimbin matasa zarata a wannan gurin, amma muka yi taron mu muka gama babu fince, babu fizge, babu duk wani abu na cin zarafi ko fitina ko ta da husuma, wanda mun yi lafiya mun gama lafiya, babu sata bare cigiya.
To amma Bashir Sanata na furta hakan ne a gabar da shi kuwa Musa ɗan Zaria ke cewa ya yi wani hange game da waccan makaranta da Sanata Kwankwason ya buɗe a wannan rana.
Wannan abu ya jawo hankali matuƙa na ga mai girma tsohon gwamna, wajibi ne kai ba masa domin ya taimaki gwamnati, ya rage gwamnati aiki. Amma shawara ga Madugu shine wannan taro bisa wannan hoto da yake yawo, kamata ya duk wanda ya je hoto wajen taron nan to a kulle ƙofa, ba inda za a zame da shi sai wannan sabon makaranta da ka gina, domin ga dukkan alamu wani yanayi da yanda abin da yake jikin hoton ya nuna cewa makarantar na an buɗe ta a gabar da ake nema kuma za ta fara aiki daga gida. Kaga wasu lamo kitabihi ba a wahalar da kowa ba, kaya tsinke a gindin ka ba.
So kake kace duk taron ku na 'yan siyasa akwai buƙata a riƙa tantance mutane a riƙa kai irin wannan makarantu?
To ai shi taro ne na makarantar kangararru, sai na ga wani abu da yake da kamayya da kangaranci. Wannan da yasa a wannan gaba kuma nake kira da iyayen yara, duk wanda ɗansa ya je wannan taro to ga dukkan alamu an ɗauki layin da za a sauwaƙe masa wani abu. Amma shawara ga iyaye a riƙa kiyayewa a san wani madugu ya kamata abu kowa ya kamata abu a siyasa domin gudun irin wannan abu. Amma gabar da ake neman wannan makaranta, daman tuni mai girma gwamna yayi nisa da irin waɗannan aikace aikacen, sai ga tsohon gwamna ya zo ya ba da gudunmawa ko zai ba da gudunmawa, amma ga dukkan alamu abin zai fara daga gida ne. Wannan abin ayaba masa ne.
Ka yaba masa, ka ce gwamna ma ya yaba masa, wani yana nufin gwamna bai irin abin da ya ba kenan a yau.
A ai shi gwamna yabansa daban, ni ne na gani na kuma zo in yaba masa domin ina ganin wani abu ya rage wa gwamnati aiki. Daman gwamnati A ai gwamnatin tana kai tana ta yi, shi ya zo da wani abu to amma shi abin aikin zai fi tasiri daga gidansa ne.
Gwamnatin ba ta yi kenan.
Kaga wani abu ne daban, tunda shi mai girma gwamna ai uba ne na kowa a jihar Kano, to sai ya zama daga cikin ƴaƴan shi ga wani ya kirkiri wani abu, kuma wannan abun sai ya zama daga cikin gidansa zai fara. Kaga mai girma gwamna babu abin da zamu yi mu a madadin gwamna, mun ga wani abu ne da ya yi shi inda har ya aiwatar da abin da ya kamata.
Honorable Musa Sale ɗan Zaria a tsakar gidan jam'iyyar APC. A ƙaramar hukumar birni kuwa matashi Hallir Man Sharaɗa ne ya shigo da ganin baikin masu taɓa muhibbar sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau a siyasance, inda ya ce kaza garin tone-tone za ta tono wukar yanka ta.
Bai kamata siyasa ta zama dandali na butulci ba. Malam Ibrahim Shekarau ya taimaki mutane, amma waɗannan mutanen yau Malam Ibrahim Shekarau yana buƙatar gudunmawa amma sun guje shi. Yanzu ɗauki Shehu Isa direba, sai ya wuni bai naira 50 ba akan taksinsa, Malam Ibrahim Shekarau ya ɗauko shi har da bashi takara, amma da yake bashi da kowa a local government ɗinsa ya faɗi kalli a ruwa, amma Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya ɗaukan toma ya bashi. Ba kuma babban abin ciwo da baƙin ciki irin Musa Iliyasu Kwankwaso, domin Musa Iliyasu Kwankwaso yana cikin surƙuƙin ƙauyensu. Malam Ibrahim Shekarau ya je ɗauko shi, bai san hanyar da zai bi ya je Audu Bako sakatariya ba, ballantana ya dangana da Gamman House. Amma Musa Malam Ibrahim Shekarau ya taimake shi. Kaf gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ba wanda aka yi wa alfarma sama da Musa, amma Malam Ibrahim Shekarau ya ɗauke shi ya masa uwa ya masa makarbiya, ya zama da shi mutum. A lokacin da ya taimake shi ya taimaki waɗansu, amma yau waɗannan mutanen su riƙa fitowa suke yin waɗannan maganganun.
Batu ake ne ya za yanzu a kawo sulhu, kar kuma ku ƙara zuwa da wani abu na daban.
Ai ba wata magana, shi isa a nan gurin ma sai ga cewa na filin wali ma har ya dan fisu, duk da shi zargin da muke masa a zuciyarsa ya fi son Malam Ibrahim Shekarau, amma dai ya zo yana magana cewa bai kamata mutane su shiga rigimar nan ba, za a iya jin kunya. To babu magana jin kunya, tunda har lamba ɗaya zai iya tara mutane ya ce banza bakwai, kuma Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya martani
amma fa wannan batun ya ce ba shi ya faɗa ba, ga inda aka faɗa ba ne.
Ai ya ce yana gurin wani ya faɗa, ya faɗa waye ya faɗa. Saboda haka Malam Ibrahim Shekarau ma har yakan mayar Da martani cewa in kaga manyan kawai, mu maganar da muke yi, siyasa dole a tsora ta akan tsari na mutuntaka. Duk mutumin da ya taimake ka, ka taimake shi. Kuma a nan gurin nake magana, jagora Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya ce a gode wa 'yan jam'iyya da suke kai wa Alhaji Ahmadu Haruna Zago Cafa.
Matashi Hallir Man Sharaɗa kenan daga APC ƙaramar hukumar birni. Mu je ga wani rabon tallafin kuɗi na makaranta ga ɗaliban makarantar Northwest da gidauniyar AA Zaura ta gudanar, har ma yayin rabon tallafin ne muka jiyo mai magana da yawun AA Zaura Ɗahiru Ahmad Mai Huddadi na wasu jawabai.
A matsayina na wakilin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, wanda muke tallafa ma ɗalibai na makarantu iri daban-daban tun daga kan primary har zuwa kan kwaleji zuwa jami'a. Kusan a irin wayannan ayyuka muna samun abubuwa da dama waɗanda a san taimakawa da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura yake yi, wasu sukan shigo da abu na son zuciya suka takarda wacce ba ta haƙiƙanin gaskiyar neman taimako ba ce. Wannan ta sa muka tattare akalar taimakon biyan kuɗin makaranta ga ɗalibai ga inda ya dace ta wajen shugaban ɗalibai. Wannan ta sa na nemi shi Sunusi domin ya sada ni da shi shugaba na president na wannan makaranta na Yusuf Mai Tamasile domin in gana da kai mu kuma gabatar da saƙon tallafi ga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura da yake so ya bayar ga ɗalibai. Sai dai lokacin da na shigo wannan guri naka, na ga abin ya sha bamban. Akalla akwai ɗalibai wajen sama da 340 waɗanda suke neman yadda za a tallafa, wasu 35,000, wasu 30, wasu har 40 da wani abu. Mu kuma ɗan abin da muka zo da shi ba zai iya gamsarwa da ko da adadin 'yan kan da muka tarar ba a kai. To amma in Allah yarda, a shirin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, wanda ya ce koyi yake da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a faɗinsa da yayi na zai taya mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ayyuka, insha Allah zan gabatar da wannan koki naku ga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim ya Zaura domin in isar masa da cewar wannan kuɗi ba wai yayi kaɗan bane, ana da buƙatar a ƙara tallafawa, a sake zage dantse akan wannan abu da ake so a yi wa ɗalibai ga wayannan da suke da jajircewa ta wajen ɓangaren samun karatu domin goban su ta yi kyau. Galiban abin da yasa ake wannan taimako, za ga akwai yara masu hazaƙa amma rauni na iyaye ko kuma wasu marayu ne. Za ka ga karatun ya to tiryan tiryan, amma ɗan abin da bai taka kara karya ba sai ka ga karatun ya tsaya. Kuma daga nan sai a samu waɗanda suke bandit ne a cikin ƙasa su yi amfani da irin waɗannan mutanen wajen samar da wata gurɓatacciyar rayuwa ga irin waɗannan mutanen.
Kammala jawabin Honorable Ɗahiru Ahmad Mai Huddadi ke da wuya, sai guda daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin, Imam Muhammad, ya yi jawabin godiya.
Muna miƙa saƙon godiyanmu da Alhaji Abdulkarim Ya Zaura, wanda ya turo Ɗahir Mai Huddadu ya zo har cikin jami'a ya same mu, ya zo wani matsala ce ta ɗalibai suke facing na harkar biyan kuɗin makaranta. To gaskiya wannan abin da ya ɗauka ya yi ƙoƙari sosai, saboda za mu ce ya ɗauki wani ɓari wanda za a taimaka ɗalibai. Ɗaliban suna da yawa sosai, za su kai 340, to amma shi ya yi taking wani part, ya ce a fara lallaba da wannan. Kuma insha Allah wannan saƙo da ya bayar za mu ɗauke shi mu je wurin hukumar makaranta, za mu haɗa su hannu da hannu, za a kai kuɗin nan inda ya dace, ɗalibai za a biya, idan rage wasu za a yi, duk yanda hukumar makaranta ta ba da umarni haka za a yi insha Allah. Daga ƙarshe kuma ya suna amfani da wannan dama na buɗe gode mai girma gwamna yanayin yadda ya kawo ilimi kyauta kuma dole a jihar Kano. Kuma shi ma Alhaji Abdulkarim ya Zaura muna gode masa yanayin yadda ya bamu wannan tallafi da saka da alheri. Kuma mai girma vice president da shi su suka yi linkin wannan abu, kuma sun su baban gida har wannan abu ya zo, to shi ma muna masa godiya, Allah saka da alheri. Kamar yadda Malam Bahaushe ya ce, in dambu yawa baya jin mai, wannan kuɗin da aka bayar zan iya cewa kuɗin kai ba zai iya biya ba. Kamar mun san Alhaji Abdulkarim Ya Zaura shi mutum ne da zai iya kwararo mai ya shanye kowa da kowa.
Matashi Imam Muhammad kenan, guda daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin AA Zaura ta hannun Ɗahir Ahmad Mai Huddadu. Shi kuwa Malam Inuwa Waya jiyo shi muka yana wasu jawabai yayin da ya kai wata ziyarar sanya albarka ga shagon wani matashi, har ma yayi wasu kalamai da ke zaburar da matasa.
Irin abin da muke faɗa kenan, idan aka bawa samarinmu goyon baya, aka ba su dama, aka angiza su, to za su ba da abin mamaki. Yanzu wannan takalmin idan ka ɗauke shi wanda aka yi a nan ake sayar da shi kuma a cikin wannan kantin, za ka ɗauka tamkar an kawo shi ne daga Ingila ko Dubai, ko kuma takalmi ne aka yi shi irin ɗan Italy ko ɗan Spain. Ka san dai ƙasɗin takalma kenan, ko ba haka ba? To muna roƙo Allah isa albarka a wannan kanti.
Muna roƙo Allah ya koro kasuwa, muna roƙo Allah ya kawo muku ciniki, kuma muna roƙo Allah ya baku fasaha, kuma Allah ya sa duk takalman da za mu sa gobe daga nan za mu dinga sa. Kuma sannan mun ɗau wannan kantin, duk sanda za mu yi wani empowerment ko za mu raba wa marayu takalma, babu inda za mu siya a garin nan sai a nan shagon. Domin mukan yi wannan abubuwa ɗin. Yawa, mukan sa a taimaka ko na makaranta, yawa, ko na islamiyya, ko na zamani. Eh to, amma mu alfaharinmu ne yara manyan gobe. In muka ga kuna haka, to mu muna jin daɗi, sai kuma mu taimaka don gobe a ci gaba. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Malam Inuwa Waya kenan, guda daga cikin masu zawarcin kujera lamba 1 a nan Kano. Kuma da yake mun buɗe babin jam'iyyar APC, Malam Umar Liman ɗan Fulani shigowa yayi da nuna jin daɗinsa kan yadda zaɓen Abdullahi Abbas ya gudana tare da faɗin san barka wajen gudanar da wancan zaɓe.
Ganduje ya yi zaɓe, sai shi ɗan zago ya ce ya yi zaɓe. To amma ɗan zago ina ciyaman ɗinsa, wace local government ce, a ɗan batta yake? Shin ɗan batta sun ba shi ikon zaɓe ko shi ne ya yi zaɓe da kansa? Kuma ni da Kwankwaso har duniya ta ƙare, Allah ya daina haɗa mu jam'iyya ɗaya. In Allah ya yarda, Allah ya daina haɗa mu jam'iyya ɗaya. Yanzu ina jin wai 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 shekara guda zai koma APC. Ina nan ina shirin komawa PDP. In dai ya koma APC zan koma PDP.
Kai da Kwankwason ne baka son zama kenan?
Ha, ni da Kwankwaso ne ba na son zama.
To me zafi?
Ha, yayi mun abun da ya mun zafi, ni ma kuma na ɗauka da zafi. Amma ɗan zago ya haƙuri don Allah, ya koma ya yi wani zaɓen ko kuma ya koma ya zauna APC ko ya ba Ganduje haƙuri.
Ma'ana dai kana goyon bayan shugabancin Abdullahi Abbas ne ba shugabancin ɗan zago ba.
Ina goyon bayan Abdullahi Abbas. Daga Bichi na zo har na zaɓi Abdullahi Abbas. Amma ɗan zago babu mutum ɗaya da ya zaɓe shi.
Ga ƙuri'u da aka ce ya samu da yawa ma fiye da na Abdullahi Abbas ɗin?
Wa ɗan zago? To wani elder ne ya zaɓe shi? Wani chairman ne ya zaɓe shi? Wani ɗan majalisar ne ya zaɓe shi? Wani senator ne ya zaɓe shi?
Amma an ce 'ya'yan jam'iyyar APC ne suka zaɓe shi.
Ha, a ina suke? Ai akwai elders zaɓaɓɓu. To wane ne ya zaɓe shi? Wani local government ce? Ya faɗi local government da ta zaɓe shi, ya faɗi garin da aka zaɓe shi, ya faɗi inda suka yi zaɓe.
To sai dai kalaman na Malam Umar Liman ɗan Fulani za a iya cewa sun ci karo da na Hamisu ɗan Hajiya Gwale da ke cewa yanzu ne suke ganin jam'iyyar APC za ta samu maslaha tunda dai Ahmadu Haruna Zago ya zamo shugabanta na Kano.
Dama shi muke da buƙatar izama, kuma mu muna godiya ga jagororinmu wanda suka ɗora mu akan wannan layi, irin su mai girma Sanata Malam Ibrahim Shekarau, irin su mai girma Sanata Barau Jibrin Ai Maliya. Don haka muna kira da dukkan ɗan jam'iyyar APC ya haɗa kafafuwansa guri guda domin jam'iyyar APC ta ɗau saiti.
Dama su ma yanzu abin da suke magana shine a zo gaba ɗaya a yi maslaha, a yi tafiya guda ɗaya.
Babu maganar maslaha, mu tunda Allah ya kwaci jam'iyyar APC daga hannun wayannan, maganar maslaha babu ita.
Ba kwa son a yi maslahar jam'iyyar ta ci gaba da tafiya a haka kowa ya yage?
Ko da su ko ba su za mu ci zaɓe, domin su ne matsalar jam'iyyar APC.
Amma anya a ce ko da su ko ba su fa an ga fa yadda jigajigan jam'iyyar fa suke cikin wancan tsarin.
Wannan kantoman da kake gani wanda muka sutale shi aka zare shi a maza a ƙaramar hukumar sama ba a yin sa. Yau ina gaya maka a ƙaramar hukumar Gwale, idan kana neman 'yan siyasa jajirtattu, in ka ɗaga hannu kace ina Honorable Garba Ado, ina Honorable Kawo Idris, ina Honorable Professor Hafizu Abubakar, wayannan su ne jajirtattun 'yan siyasa a ƙaramar hukumar Gwale. Yau gaba ɗaya suna cikin wannan tafiya ta mai girma Sanata Barau Jibrin. Saboda haka mu so muke yi a ɗora jam'iyyar APC a turbar da za a ci zaɓe, kuma an ɗauko layi, an canza shugaban jam'iyya, an canza 'yan takarkaru, domin wannan shugaban jam'iyyar ba wanda zai sayar takara ba ne, ba wanda ya karɓi karɓa a hannun 'yan takarkaru ba ne, domin an mayar jam'iyya kamar rumfunan kasuwa. Saboda haka ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Abin da muke so a ɗora jam'iyya da burbunta waɗanda mutane suke da buƙata, a ɗora su a ba su takara su ci domin su yi mutane aikin da ya kamata.
Hamisu ɗan Hajiya Gwale a jam'iyyar APC. Mu ɗauki kalaman Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari da ta shigo da ƙalubalantar wani makusanci ga wani ɗan siyasa da ke rabon tallafi.
Dole muka ga mutum ya karkata, mu dawo mu sa shi kan hanya, in zai dawo ya dawo, in tsayuwar gwamin jaki mutum ya yi ya fito ya gaya mana. Kai jan kosai na kusa da AA Zaura, billahi la ila illa huwa, na yaran da suka je suka wanke ka je, mu muka ce su je gaban mu, ka buga musu waya muka je su karɓi na tuwo.
Ba jami'a kuɗe ba ne.
In dai ba da ka fito ka dinga faɗi manufofin gwamna ba, ba wai takarar ka kake nema tsakanin Garko da ina ne garin malam ba.
In je baki samo naki ba abin duniya.
Da Allah ka tsaya idan maka da Bari zan gama, ba ka da amfani tun da dai na ɗaya ho yanzu an so mata ba ka shi yasa ka turo wayannan yaran su zo su kare ka.
Ki bani amsa mana.
Da mu duk ake zama, mu sojojin baka ne, da mu ake zama, da za a tafi da yamma da aka yi shawara da mu muka ce su je su karɓa. In dai ba za ka ringa faɗi manufofin gwamnati ba, mu kake bin ɓangaren ɗan zago ko kuma ɓangaren ba mai adashi.
Ke dan zago kike yi?
Ni dan zago nake.
Ba kya tare da gwamna kenan?
Ya bana tare da gwamna.
Gwamna ya ba dan
Ni na fara ba ruwana, ko ɗan da na haifa ne ya ce ga inda zai yi, ballantana ce na saba ka'idodi. Billahi lazi wannan jan kosai na kusa da AA Zaura, wallahi wallahi yanzu muka so mai ma daka sakwara wanda ka kira din na yawan riga da sati ne, mu muka ce su je, wanda ya dace ka kira ba shi ka kira ba.
Me ya haɗa ki faɗa da shi ne?
Nan da ƙarfe 8:30 sako zai je inda yake, ma 10:30 za a sa dan aiken, ko kwai ya fashe mai a ciki ko da rarrafe zai je kai sako. Billahi lazi la ila illa huwa, jan kosai ni da kai mu zuba. Ni ba ni da gwamnati, ba ni da kowa, ina da Allah, ina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ina da talaka suna goya mun baya. Wai ka je ka ke bana da ni ka bani dan kale, ka zo ka damu wai a ji a tambaye ni wai me aka yi a gidan gwamnati.
Shugabar ƙungiyar magirbi ta ƙasa kenan, Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, wanda kuma kalaman nata a iya cewa sun yi kamanceceniya da kalaman da ke fita ta bakin Bashir Salisu Gwangwazo, wanda shi ma yake ɗorawa kan kalaman da take yi na ƙalubalantar wani makusanci ga wani ɗan siyasa da ke rabon tallafi.
Mu abin da muke sa muke kalubalanta ka Ali na Wudil wanda kake jiji ɗin nan na gidan AA Zaura, muna kalubalanta ka ne akan harkar tallace-tallacen mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje da zaɓe da ya karato na shugabancin jam'iyya. Baka zo ka tallata mai girma Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki ba, baka zo ka tallata aikin mai girma gwamna ba, amma sai ka ringa turo wasu yara dan an zo an taba ka akan Dole ne sai ya tallata shi, saboda mai girma gwamna ne ya ɗauko shi ya mai gata, i mai jiji a ran cikin rural ya bashi yake riƙe da wannan gurin.
Dole ne sai ya tallata shi.
Amma mutumin nan an ɗauke ka an haɗa ka da mai girma AA Zaura, ka zo kullum ko da yaushe baka da zance sai zancen mai girma Abdulsalamu Abdulkarim.
To baya sauke nauyin da aka dora mai ne?
A'a, da Allah, mai girma Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura mun san masoyin gwamna ne, masoyin Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki ne, amma kai sai kake amfani da wannan dama kake tallata takararka. To muna tabbatar maka Wudil da Garko wallahi ba za ka ci ta ba insha Allah bi idnillahi.
Ba dan Wudil ba ne ba kuma dan Garko
Ina mai tabbatar maka mu ɗan jihar Kano ne, kuma mu yaran mai girma Abdullahi.
Idan al'ummar karamar kuma Wudil da 'yan Garko suna buƙatar sa matsayin ɗan takara.
Dakata mu idan da sako, ko suna buƙatar sa ko ba sa buƙatar sa, mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje ne ɗauki mutumin nan ya haɗa shi da mai girma AA Zaura, amma yau ta tabbata baya tallan mai girma gwamna. Wa'annan yaran suna zuwa suna mayar da martani. Akwai wanda ma na ji shi a kafafen yaɗa labarai wanda yake yin program akan kosai guda biyu, ba a taimaki kowa ba. In za
Iya taku ba ta taimako kenan ta APC.
Dan Allah da Annabi ka tsaya ka saurare ni, ba ma rigima da kai Ali, dan wai ka kirawo mu ka ba mu kuɗi. Waɗanda kake kirawowa ma kake ba su kuɗi so suke yi a ci gaba da wannan rigimar dan su ringa samun wani abu. Amma mu kalubalantar ka da muke, dole ka zo ka tallata aikin gwamna, kuma dole Ali Da Annabi ni ba kuɗi nake nema ba, kalubalantar sa muke, dole sai ya fito ya faɗa ina yake.
So kake ya baka kuɗin kai ma?
Bai yi wa mai girma shugaban jam'iyya jingil ba, bai turo an kare shi a kafafen yaɗa labarai da wannan kalubalen ya to ba, bai faɗa wa yake yi ba. Washin Abdullahi Abbas kake ko a wani ma wai tsagi kake.
Bashir Salisu Gwangwazo kenan, lakabin wakilin talaka a jam'iyyar APC. Mu je ga kalaman da ke fita ta bakin SA Umar Mirais da ke kalubalantar Hajiya Halima Ilyasu Mandawari kan wasu batutuwa da ta yi a 'yan kwanakin nan.
Na yi mamakin Hajiya Halima Ilyas Mandawari a matsayinki na SA, amma yanzu zargin da muke wato da ke za a haɗa kai a zo a yi wa gwamnati sabotaging. Har ki zo ki dinga cewa kina goyon bayan maganar da majalisa ta a cire shugaban hukumar haraji. Ni na zata ma Halima Mandawari soyayya ki da gwamnati fitowa zaki mu haɗu mu gaya wa gwamna gaskiya, mu an kare shi, mu gaya wa majalisa ta kalli kujerar waccan Zainab Buraje wadda zargin da muke fa ta yi ritaya tintini, ita ya kamata a ce an sabule daga kan kujerarta, wadda Ko da yaushe ke zuwa kina kare ta, kina cewa ta yi kaza, ta yi kaza, amma mutum mai daraja, mai mutunci, dan gidan mai girma gwamna, dan gidan Professor Hafsat, yau zargin da muke da ke za a haɗa baki a zuwa ce za a gwamnati sabotaging, ba zai yiwu ba.
Amma misali dan ta ce kawai a je a bincika a ga me yake faruwa.
A bincika wanda dalili? Ita ta iya binciken, mai ita ba za ta je ta binciken ba? Ta je ta bincika mana kujerar Zainab Baraje mana, ta zo ta gaya duniya me yake faruwa.
Dama ita ce take bincike.
To ai yanzu tunda ta fito tana cewa a cire wani, kaga wato ita ta zo tana ba da umarnin a cire.
Amma kafin ita ai an ji majalisar dokokin
Magana muke majalisa a nan ta zo ta faɗa, mu muka zo muka ba majalisa amsoshi, kuma majalisa shawara ta bayar, kuma an bincika mutumin na ɗin nasarori da ake samu duk faɗin Najeriya. In cika maka baki, babu wani shugaban hukumar haraji da ya taɓa kare mutuncin hukumar haraji. Ake tsari jihar Kano take da ɗimbin al'umma, har yau daidai da sakan ɗaya gwamnati ba taɓa gajawa wajen biyan albashi ba, har ita Haliman biyan.
Amma batun da ake ai kuɗaɗen shigar da ake samu sun yi ƙasa akan na baya.
Wannan lissafi ne, calculators ce nake yin mara kyau ce ta 'yan majalisu. Yanzu su zo mu zauna ɗauko calculator a buga.
Kana so ka ce ana samun abubuwan sosai da ya kamata?
Zance da nake ka bari akan Hajiya Halima Mandawari, na rantse Allah duk ran da na ƙara jin bakin ki kin zo kin ce zaki magana akan hukumar haraji, to zaki jawo Zainab Baraji, domin zargin da muke yi dama ke baki da wadda ke zuwa ki zo kina cewa ta yi kaza, ta yi kaza, bayan mu ba mu ga zahiri ba a matsayin mu na 'yan gargajiyar Gandujiya. Ka taba mu zaka san muna guri.
SA Umar Mai Rais kenan a jam'iyyar APC.
Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Haruna Idris. Sai kuma jagora shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi, Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.